Tsarabar azumi rana ta 29. Tsarabar mu ta yau ci gaba ne daga cikin jerin tsarabobin da muka tanadar wa ango da amarya kashi na 5 a wannan rana. A tsarabar mu ta yau za ta danganci dukkanin ɓangarora na maza da mata insha Allahu. Kamar yadda kuka sani, muna da YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata. Za ku iya ziyartar wannan YouTube domin kallon ilahirin hajar da muke ɗorawa a wannan YouTube channel, wanda ya shafi koyon yadda ake haɗa magunguna, yadda mutum zai kula da lafiyar shi a gargajiyance, tare da kuma nau'ukan magunguna waɗanda muke saidawa. Za ku iya mana subscribe tare da danna ƙararrawar sadarwa domin samun cikakken videos namu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan ga waɗanda suke buƙatar magungunan mu ko neman shawarwari, za su iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi kamar haka: 07062896889 ko 07063343601 ko 08069805618. Sannan tsarabar ta yau za ta yi duba ne zuwa ga yadda ma'aurata za su samu isasshiyar ni'ima tare da ƙarin kuzari. A haɗi na farko zai danganci sashen maza. Wannan haɗi, haɗi ne mai sauƙi wanda matuƙar insha Allahu mutum ya bi ƙa'idan yanda na ce a yi shi cikin ƙanƙanin lokaci, ko da yana da rauni na kasancewar shi ɗa namiji, zai ga sauyi babba a tattare da shi. Abin da ake buƙata shi ne ka samu namijin goro, sai ka samu zuma, pure zuma, amma ba wai zuma suga ba. Sai ka samu waɗannan abubuwan guda biyu. Abin da za ka ma goron shi ne za ka rarraka shi ko ka yayyanka shi, sai ka samu inuwa sai ka shanya shi. Idan ka shanya shi, idan ya bushe a cikin inuwa, sai ka mai da shi gari. Idan ka mai da shi gari, sai ka samu zuma, sai ka haɗa da garin ka cakuɗe shi. Wannan haɗi idan ka sa tashi tun da safe, cokali 2 ake so ka sha na wannan haɗin. Sannan da rana ana buƙatan ka sha cokali 2. Haka da dare kafin kwanciya ana buƙatan ka sha cokali 2. Insha Allahu a matsayinka na namiji, in ka yi amfani da wannan haɗin na tsawon sati 2, to bi iznillahi za ka ga sauyi da canji na kasancewar ka ɗa namiji, ko da ba ka ƙoƙari a lokacin mu'amalar aure. Haka ga wanda baya iya mu'amalar aure ko kuma irin baya iya gamsar da iyalin shi, shi ma zai iya wannan haɗi da zan faɗa yanzu. Abin da ake buƙata, za ka samu citta ɗanya. Bayan ka samu citta ɗanya, za ka samu tafarnuwa. Idan ka samu citta ɗanya, ana buƙatan kaman ƙwaya 2. Tafarnuwa kuma ana buƙatar ƙwaya 1. Sai ka samu ruwa kofi 3. Idan ka samu ruwa kofi 3, sai ka tafasa su. Idan ka tafasa su suka tafasa kwatankwacin yanda daga kofi 3 ɗin nan za su iya dawowa kofi 2.5. Sai ka samu zuma, pure zuma, sai ka samu cokali kamar 5 ka zuba ciki. Idan ka zuba ciki, ka ci gaba da dafa shi, ka ci gaba da dafa shi yana haɗe da zuman. Kaman zai koma kaman kofi 2, kwatankwacin kofi 2 ya gama dahuwa kenan. Sai ka sauke. Idan ka sauke, za ka tace. Wannan ruwan ana buƙatan aƙalla sau 4 ga yini ake buƙatan ka sha cokali uku uku babba na waɗannan ruwan. Matsawar za ka yi haka sau 4 aƙalla ga yini na cokali 3 na wannan haɗi, insha Allahu idan ka ɗauki sati 1 zuwa sati 2 kana amfani da shi, to bi iznillahi za ka ga gagarumin sauyi tattare da kai. Ko da a ce kana da wani sanyi na mara ko wani ƙanƙancewan gaba ko wani matsala ga jijiyoyin gabanka, to.
To bi iznillahi ka ɗauki wannan lokaci kana amfani da wannan haɗi da na faɗa, to bi iznillahi wannan matsalan za ka rabu da ita kwata-kwata.
Ta gefen mata kuma waɗanda suke da ƙarancin ni'ima, abin da za su nema na farko suna buƙatan kanumfari, minannas, citta, tafarnuwa. Waɗannan abubuwan sai a dake su guri ɗaya. Idan aka dake su guri ɗaya, sai a samu gero. Shi kuma gero ana so a yi gumba ne. Da gero da waɗannan kayan da na faɗa sai a yi gumbarsu. Idan aka yi gumbarsu sai a samu madarar shanu ko nonon raƙumi. Idan aka samu madarar shanu ko nonon raƙumi, a duk lokacin da za a wannan haɗin ana buƙatan ƙaramin kofi ɗaya na wannan na ko nonon raƙumi ko madarar shanu. Da shi wannan nonon raƙumin ko madarar shanun za a dama wannan gumbar sai mace ta sha, musamman idan ta yi wannan da yamma, to bi iznillahi za ta samu ni'ima sosai. Sannan ga waɗanda suke da matsalan buɗewar gaba, suke son gabansu ya matse, su kuma za su iya yin wannan haɗin yanzun da zan ambato. Abu na farko da ake buƙata, ana buƙatan miski. Idan aka samu miski ɗan kaɗan ake buƙata, farin miski. Sannan sai a samu zuma, sai a samu man tafarnuwa. Idan aka samu waɗannan za a haɗe su guri ɗaya. Idan aka haɗe su guri ɗaya, mace za ta samu auduga, auduga mai kyau wanda ba wai mai datti ba. Sai ta tsoma ta cikin wannan haɗin da aka yi, sai ta ciro ta, sai ta yi matsi da ita. Idan ta yi matsi da ita, za ta bar ta kamar tsawon minti 30, sannan sai ta cire. Idan ta cire, kar ta damu da sai ta wanke, ba a wankewa shi wannan haɗin. To matuƙar za ki yi wannan haɗin, na farko dai zai ƙara maki ɗanɗano, sannan zai yi maki matsi. Wannan haɗin yana da kyau sosai, an jarraba an gani kuma yana yi. To insha Allahu ga waɗanda suke da matsalan buɗewan gaba, to insha Allahu idan suka yi wannan haɗin da na faɗa, to bi'iznillahi za su samu biyan buƙata. To kamar yadda kuka sani, muna sai da magungunan gargajiya daban-daban waɗanda suka shafi matsalolin mata daban-daban, kamar haɗin gyaran nono, haɗi na hips, ma gyaran matar da ta haihu, haɗin amarya, gyaran ango, masu matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa, ƙaiƙayi, ƙuraje, ƙanƙancewan gaba, ga kuma mata irin ƙarancin sha'awa ko jin zafi lokacin saduwa ko bushewar gaba. Sannan da na gyaran gashi, rage ƙiba, ƙarin ƙiba da sauransu, wanda ya shafi kalolin na matsi, na ni'ima da sauran dai magunguna daban-daban, irin ciwon mara wanda yake hana ɗaukar ciki ko kuma wanda yake rikita al'ada. Sannan ga masu buƙatar magunguna na tazarar haihuwa, su ma za su iya su tuntuɓe mu akan waɗannan lambobi kamar haka: 07062896889 ko 07063343601 ko 08069805618. Mun gode sosai, barkanmu da shan ruwa.